Sai abin ya ban kunya. Za ka ga yaƙin da baka taba gani da zalunci a Najeriya ba. Wallahi sai abin ya ban kunya. Saboda ya yi minista a gwamnatin nan, ana kashe 'yan uwanmu a Zamfara, ana kashe 'yan uwanmu a Katsina, ana kashe 'yan uwanmu a Sokoto, ana kashe 'yan uwanmu a Yobe, ana kashe 'yan uwanmu a Borno, ana kashe 'yan uwanmu a Benue, ana kashe 'yan uwanmu a Plateau, ana
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To, a har kullum kamar yadda muka saba, da mun samu update da zafi zafinta muka yi ƙoƙari mu kawo muku shi domin kuma ku samu ku san halin da ake ciki, ku kalle shi da ɗumi-ɗumi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda ake taƙaddama wato da Pantami, wato Sheikh Pantami na Najeriya, wanda a halin yanzu 'yan TikTok suka sa masa wani suna wai Sarkin Yaƙi da Zaluncin ƙasar Hausa. Shin me yake faruwa ne har 'yan TikTok suke ƙoƙarin sa wa Sheikh Pantami irin wannan suna? To, kaɗan daga cikin abin da ke faruwa shine wannan bidiyo da muka fara samu ko kaji a inda mutane suke tsokaci daban-daban a kan shi, na cewa akwai tattaunawa da aka yi da shi kwanan nan a gidan jarida na BBC Hausa News, inda kowa ya riga sani damun shi Sheikh Pantami malami daga cikin malamai a Najeriya, wanda a shekarun baya can da daɗewa ya shahara sosai ƙwarai da yin suka da abin da ya shafi wato mulkin Najeriya, abin da ya shafi jam'iyyu na siyasa da kuma zalunci da shugabanni suke yi. Mutum ne wanda ya shahara da yin kuka da nuna cewa shi yana cikin baƙin ciki, ana zaluntar talaka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Sai gashi ana nan, ana nan, ana nan, da aka zo mulkin watan marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari kawai sai jawo Pantami ya ba shi muƙamin minista. Sai da Pantami shekara 8 yana kan wannan muƙami na ministan Buhari, wanda a tarihin mulkin Najeriya kusan ba taɓa samun mulkin da ba a ji daɗin shi na farko ba kafin wannan mulkin da muke ciki dai, to kamar mulkin Buhari. A zamanin kamun Buhari, mulkin da ya wuce na gabanin Buhari, tabbas an ji rashin daɗi kuma an yi fama da kashe-kashe da zalunci da sauransu. To amma har haka akwai abubuwan da suka faru bayan kashe-kashe a mulkin Buhari da zaluncin da kuma tsadar rayuwa. To gaskiya ana ganin ba a samu mulki da ya kai irin na zamanin Buhari ba. To haka nan Buhari ya zo shekara 8 akan mulki, ya gama mulkin shi ya tafi ba tare da an ji muryan Pantami ya fito yana cewa lallai gwamnatin Buhari ta yi zalunci ba. Ma'ana gwamnatin da aka ba shi muƙami a cikinta suke watan tafiyar da gwamnatin tare, ba ji bakin shi ya fito ya ce wato an yi zalunci ba ko an ci amanar talaka. Wannan koke-koken da yake yi da cewa an yi zalunci, hawa mimbari a yi alƙunutu da waye duka, ba ƙara jin Pantami ya fito ba, sai tsit da bakinsa suna shan gwamnati. Ƙarshe sai dai ka ji yabo ko wani abu mai kama da haka. Bayan Buhari ya kammala mulkin shi, wanda ya gaji Buhari a mulkin jam'iyyar Buhari ne shine watan shugaban ƙasa na yanzu da muke fama da shi, Bola Ahmed Tinubu. Shi ma da ya hau mulkin shi sai ya zama abin da yake faruwa a mulkin Buhari sai ya zama kamar wasan yara in an haɗa da mulkin shi, watan wahalan da ake sha da masifan da ake sha a mulkin watan Tinubu, duk ɗan Najeriya ya san cewa ba ƙaramin azaba da masifa ke sha ba. Garkuwa da mutane, Boko Haramun, har ma da ƙari Lakurawa, har ma da ƙarin ISWAP, ƙungiyoyi na 'yan ta'adda sai suka ƙaru, cin zarafin mutane sai ya ƙaru, yunwa, azaba kala-kala, kashe-kashen mutane ba gaira ba dalili, duk zaluncin da ake nan shi ma ba taɓa jin bakin shi ya yi magana ce wani abu ba. Pantamin ka kenan, saboda mene? Irin jam'iyyar da yake kai yake goyon baya ita ke mulki. Ana haka ya ji daɗin minista a mulkin Buhari, a wannan karo kuma ba a bashi muƙamin komai ba. Hakan ya sa Ya ce to yana burin zai koma ainihin garin da aka haife shi, wato shine garin Gombe, wani gari ake kiran shi Gombe a nan Najeriya. Yake ƙoƙarin ya ce zai zama, watan zai nemi muƙamin gwamna a wannan garin, ma'ana zai fito takara na siyasa, inda wasu na goyon bayan shi, wasu ba sa goyon bayan shi, musamman tunda shi malami ne, har yanzu ana ganin ƙimarsa ba ta gama zubewa ba akan abin da ya shafi ilimi, amma kullum sai ƙara tusa kanshi yake akan lamarin siyasa, wanda kullum ana ƙara nuna mashi wannan abin zai zubar masa da mutunci. To ana haka a jam'iyyar da yake ɗin, wato jam'iyyar APC, sai ya zama dama kowace jam'iyya za ka samu wanda suke nema a ba su dama su tsaya takara suna da yawa. To a jam'iyyar da yake ɗin na APC, wanda yake so ya nemi takarar gwamna, sai zama to akwai mutanen da sun fi shi daɗewa a cikin jam'iyyar, sun fi shi gwagwarmaya, sun fi shi hidima wa jam'iyyar, sun fi shi komai, su aka sani ma, sun fito takarar nan ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su yi nasara ba. To maimakon gwamna ya ɗaga hannun shi a matsayin wanda gwamna mai ci na yanzu na wannan garin, kuma a ƙarƙashin jam'iyyar nan tasu ta APC, ya zama ya ɗaga hannun shi, sai gwamna bai ɗaga hannun shi a matsayin wanda suka zaɓa ba, sai gwamna ya ɗaga hannun wani daga cikin wanda aka san su da ƙoƙari da jajircewa a tafiyan, wanda ake kiran shi da Jamilu Isiyaku gwamna, wanda kowa ya riga sani mutum ne wanda ke jajirtacce shi ma a jam'iyyar tasu, mai hidima, mai kuma biyayya, kuma ya yi shekara da shekaru ana fafatawa da shi. Wannan dalilin sa kawai sai a ga wai Pantami ya zo yana ta hira da 'yan jaridu, musamman BBC Hausa da sauran kafafen jaridu, yana nuna cewa wai fa an yi zalunci, rashin ba shi dama da gwamna bai yi ba. Duk abubuwan da suka faru na kashe talakawa, cin zarafin mutane a garuruwan Najeriya, musamman yankin mu arewacin Najeriya, duk bai ga an yi wannan zaluncin ba. Wai sai yanzu da aka hana shi wannan takara aka ba wanda ya fi cancanta, wai a nan ne ke cewa wai an yi zalunci, za su fito su yaƙi zalunci, watan yaƙin da ba a taɓa yi ba kuma za a gani a aikace, inda ya faɗi wannan magana. To wanda wannan abun ya ɗaure ma mutane kai da yawa, inda suke ganin cewa wai duk wannan abubuwan da suke faruwa a baya na zalunci da cin zarafin al'umma da duk rashin mutuncin da aka yi wa al'umma, duk bai ga an yi zalunci ba, wai sai yanzu ne da aka hana shi fitowa a matsayin ɗan takara na jam'iyyar da yake aka ba wanda ya cancanta, wai a haka ne ke ganin an yi zalunci, har yake ta surutan cewa wai za su fito su yi wato yaƙi da zalunci wanda ba a taɓa gani ba. To wannan dalili yana da cikin dalilan da ya sa 'yan TikTok suka sa masa sarkin yaƙi da zaluncin ƙasar Hausa. Kamar yadda yanzu idan kun biyo mu za mu haɗa ku da Ali Suwaga da kuma wannan malami da Ali Suwaga ya kafe, inda malami yake yin sharhi akan abin da ya fahimta dangane da maganganu na shi Pantami na nuna cewa wai yanzu ne aka yi zalunci, ma'ana aka zalunce shi, kuma wai za su yaƙi da zalunci, ma'ana duk cin zarafin al'umma da ake a baya bai kira shi zalunci ba, bai kuma za su ɗauki mataki ba, wai sai yanzu ne da abin ya biyo ta kan shi wai yake ganin an yi zalunci, wanda kowa san cewa shi ma ba zalunta shi aka yi ba, an ba wanda ya cancanta ne. To da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo, kada ku manta da yi mana liking, sharing, domin ji da ganin yadda aka fafata aka buga akan wannan al'amari. Kuma za mu kawo muku ra'ayi ɓangare guda biyu, ɓangaren masu son Pantamin da ɓangaren da su kuma ba ruwansu, in Pantamin ya yi gaskiya su faɗa, in ya yi ba daidai ba su za su faɗa. Duka za mu haɗa ku da su domin ji da ganin yadda halin da ake ciki yanzu, yadda TikTok ɗauki zafi. Muna yi muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Za ka ga yaƙin da baka taɓa gani da zalunci a Najeriya ba. Wallahi sai abin ya ban kunya. Saboda ya yi minista a gwamnatin nan, ana kashe 'yan uwanmu a Zamfara, ana kashe 'yan uwanmu a Katsina, ana kashe 'yan uwanmu a Sokoto, ana kashe 'yan uwanmu a Yobe, ana kashe 'yan uwanmu a Borno, ana kashe 'yan uwanmu a Benue, ana kashe 'yan uwanmu a Plateau, ana kashe sojoji, ana kashe mutanen gari, ana kashe musulmi, ana kashe wanda ba musulmi ba. Amma ba mu ji ya ce za a ga yaƙin da ba a taɓa gani ba akan yana so ya yi yaƙi domin a yi waɗannan mutane adalci. Su kisan nasa ba komai ba ne. Hana shi takarar gwamna shine kenan laifi kawai, shine zai sa a yi yaƙi. To yaƙin da ba nasara kenan.
Wallahi ba za a yi nasara a wannan yaƙin ba. Saboda yaƙi ne na son zuciya, ba yaƙi ba ne da za a yi domin Allah. An ƙara kuɗin mai, baka ce komai ba, baka yaƙi wannan ba. An ƙara kuɗin wuta, baka yaƙi wannan ba. An yi abubuwa da yawa na zalunci a kan idanka kana gani, baka yaƙi wannan ba. Sai rashin tsaye da kai ne takara zai sa ka yi yaƙi, kuma yaƙin da za ka yi ba a taɓa ganin irin yaƙin ba. Saboda Allah, ya kamata a ce malami na addini ya zamanto personal interest ɗin shi zai kare, ba interest ɗin mutane ba. Shi wancan ɗayan, mai kuka ce?
Shi gadararsa daga alu an baki ya sauke Qur'ani ko daga ABCD ya zama farfeso. To bari nuna maka, in ya da layin siyasa, katon jahili ne zai wahala da shi, malam bai sani, bai sani.
Ta yaya?
So saboda wannan din ya fi shi sanin siyasa, ya fi shi gogewa. Zai nuna masa inda za a yi kaza da kaza, ya tambayi manyan manadu yadda aka yi, ya tambayi su goge su mai girma gwamna. Mutum iya karkara sai ya ce maka ga abin da zai kuma dole kai. Amma wallahi malam bai san wannan ba. Littafi za a sake buɗe masa peji guda ya koyi siyasa tukun zo tsaya takara. Mai girma gwamna sano iya tsaya takara rana ɗaya da suka ci zaɓe. In ba baka ba shikenan, ba iya ba. Kuma ka gaya mana qala Allahu qala Rasulullah, mun bi ka. Sai an yi magana ka ce na yi waya da Tinubu. To ka je Zamfara ka gaya masa dai abin da ake. Wannan ne zalunci? Wannan ne zalunci? Ai malam bai mana da'a ba, bai mana kuma adalci ba, kuma ya zubar mana kima da mutunci a Pantami.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin, za ku ga a Sheikh Malam Isa Pantami yayin da wani ɗan siyasa yake tsokaci a kansa. To lallai dama a duniya haka ta gada. Kuma yanzu yadda al'amuran Najeriya suke, kamar yadda muke ganin wa'ansu maluma da yawa suna kutsa ma siyasa, to dama mun san za a kai ga haka. Duk da shi Malam Isa Pantami gaskiya mun kaddara shi sosai, kuma lokacin da ya fito yana neman gwamna ɗin, lallai mun goyi bayansa akan ya fito ya nema. Al'amari ne mai kyau, ganin yanayin yadda Najeriya al'amuran suke taɓarɓarewa. To muna kyautata ma malama zato akan cewa lallai idan sun ka fito za su ba da gudunmuwarsu sosai ta wannan janibin. To bisa kan haka ne muka nuna mana goyon bayansu. Duk da daman ni siyasar Najeriya bayan ta nake ba kwata-kwata, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ni ba da alaƙa da wata siyasa ta Najeriya. To amma a daidai wannan gaɓar ɗin, lallai shakka babu Malam Isa Pantami an kware ka sosan gaske. Sai dai ni kuma ta inda ban ji daɗi ba, da ka fito kana fira da 'yan jaridu hakan nan, ka yi shiru abinka, ka daina fira da 'yan jaridun nan, domin duk sa'idin da ka ce za ka dinga fira da su, za su kai ka dinga faɗin wasu maganganu wanda bai kamata a ce ka faɗe su ba. Da yake ka san ko menene, akwai makiya, akwai kuma masoya. To gaskiya irin wannan kama bakin a yi shiru shine abin da yake mafi alkhairi akan zance, akan surutu ɗin. Kuma sannan abu na gaba shine, shi gwamna ya riga ya ayyana Honorable Jamilu, ya ayyana shi a matsayin ɗan takara. Kaga ba tare da an yi wato abin nan ba, primary election, ba tare da an yi wannan ba. To kaga wannan lallai sai dai mu ce zalunci ne. Dama kuma ita siyasar Najeriya dama haka ta gada: siyasa ce ta cin amana, siyasa ce ta zalunci, siyasa ce ta danne, wato danne ma mai rauni haƙƙin shi da ɗaga mai ƙarfi. Siyasar Najeriya abin da ta gada kenan. Saboda haka daman zai wahala su yi maka adalci. Saboda haka a ce ma za ka je kotu, za ka je ina ne, za ka ɓata ma kanka lokaci, ba wata nasarar da za ka samu, tunda kaga ita jam'iyya ɗin gabaki ɗayanta tana ƙarƙashin gwamna ne. Saboda haka ko da an tafi irin wa'annan wuraren ma, ba nasara ba a ci ba. Wanda kawai a bar ma Allah komai shine abin da ya fi zama alkhairi, tunda daman an shigo da kyakkyawan manufa ne don a kawo wasu gyararrakin da ake ga za a kawo gyara. Kuma Allah maɗauki sarki bai kaddari kai ne za ka yi wannan gwamna takarar wannan gwamnan ba.
Kawai sai ka bayar da duk Allah, sai ka mai da komai ba kuma da duk Allah ya kaddari cewa za ka yi gwamna, za ka zo za ka yi takara kuma za ka samu wannan gwamna ɗin. Tunda ai ko Buharin da ya ja ka ya baka minista, so nawa yana fitowa ana kayar da shi, amma da Allah ya kaddara zai yi shugabancin ƙasa da ai ya riga ya yi. To kai ma haka ne, abin da Allah ya kaddara, in ya kaddara gaba za ka yi, za ka yi. Saboda haka kawai ka bar su. Kuma a daidai nan gabar ne muke kalubalanta wasu ustazai da suke nuna cewa ai wannan siyasar tana daga cikin addini, a siyasatu min addini. Mun ka ce ƙarya kuke yi. Siyasar irin ta Najeriya wadda Yahudawa wanda sun ka zo da ita ba ta da wani alaka da addini, tana da alaka ne da son zuciya da sata da danniya da kisa da kafirci da kuma ta cuɗanya da shirka da sauran abubuwa da daman gaske, amma magana addini babu. Shine suka kawo mana wani littafi, suka ce akwai littattafai da yawa wanda malama suka wallafa, musamman Ibn Taymiyyah ya rubuta wani littafi wanda ake ce da shi a siyasatu shar'i, ya kawo abubuwa da yawa a ciki. Muka ce to kaji ai shi a Shehul Islam Ibn Taymiyyah cewa a siyasatu shar'i, kaga kenan akwai ghairu shar'iyya, akwai wadda ba ta shari'a ba kenan, to irin ta Najeriya ce. Saboda haka siyasar Najeriya ba ta da alaka da shari'a, ba ta da alaka da addinin musulunci. Tsatsa da siyasa ce, macuciya ce, mayaudariya ce, mai kashe al'ummata da makamancin irin wannan. Saboda haka ka kai ma da Isa Pantami, an riga an hutar da kai, bai ma kamata ka fito kana wasu surutai ba. Kawai shikenan komai ya riga ya wuce, a bar ma Allah a hari gaba. Wannan shine wannan zi'ibban 'yan siyasa kurayi wanda sun ka tattaru da layin da zai ba za su baka kai wannan shugabancin ba, saboda dukkaninsu yana ɗaya daga, kamar yadda Shehu Usman ya faɗa, yana daga cikin mulkin zalunci, mulki ya zanto da gado. Ba za a bar ainihi wato talakawa al'umma su hukunta abin da za su hukunta da kansu ba, sai shugaba kawai ya ce ya tsayar musu wani. To wannan in ka ga haka, in ji Shehu Usman, mulki ne na kafirci, ba mulki ba ne na musulunci. Shi mulki na musulunci to mulki ne na al'umma. Saboda haka al'umma su suke da haƙƙin su tashi su ayyana wanda zai shugabance su. Kuma yana daga cikin alamun zalunci mutum ya zo ya ce shi a zaɓe shi a matsayin shugaba. Ka gane ko? An ce ya kai shekara yau na fitowa yana takara, ya yi da bayar da mutane da yawa bai samu ba. Saboda haka ni ina ganin malam kawai ya haƙura ya je ya tsaya masallacin shi, zai ci gaba da wa'azi da kuma bayar da sallolin shi, shine abin da ya fi zama alkhairi. Saboda su hanyoyin da mutum zai ba da gudunmawa suna da yawa. Khairun nasi manyan fa'un nas, fiyayyen mutane shine wanda yake amfanar da al'umma. Saboda haka su kuma ire-iren su Rarara sun samu abin da suke so daga ayyana cewa ɗan takarawa ne, ba su yi jimamin cewa ma ka duba, na ga kamar yana da alaƙa ma da shi ma da Isa Pantami, amma kaga duk sun watsar da ma da Isa Pantami saboda suna ganin kamar Malam Isa Pantami ba zai yadda ba a ɗauki dukiyar al'umma a yi ta wacaka da ita, ba zai yi musu yadda suke so ba, kuma ba zai rufe wani asiri ba wanda zai gani a wannan gona wanda za a yi na ainihin fasadi, ba zai rufe ba, ko menene zai fito da shi karo karo ya faɗa. To su ko ba sa son haka, duk ɓarnar da sun kai sun san kawai su samu wanda zai rufa musu asiri. To mun damuwarsu ba Allah ba ne, ba lahira ba ne, ko menene duniya ce. To irin wannan suna shakka, don haka duk wani mai addini ba za su taɓa matsa mishi ba ya samu wannan kujera, saboda idan suna matsawa za a wayi gari kujerar gonan ma ta gagare su. Su ma suna da irin wannan tunanin, shi yasa kake ganin ba za su matsa ma malama, ba za su buɗa musu ƙofa ba balle su shiga. Saboda haka yanzu ka duba Rararan nan, ni da na ga kamar yana da alaka ma da ɗan Pantami, suna haɗuwa haka suna gasa suna dariya. Daga ɗaya ayyana cewa shi wannan honorable ɗin Jamilu shi ne ɗan takara, shi kenan daga ayyanawa shi har yayi waƙa, yana da yana ta tsalle a midiya yana waƙoƙi na murna. Kaga kenan shi ma da Isa Pantami da mai yaudara shi yake yi kenan, kamar yadda kuke jin waƙar sabuwa ga ta nan, ku saurare ta.
Alkhairi ne a Gombe.
Alkhairi ne Jamilu, alkhairi ne a Gombe.
Magajin dan ma jarabi alamun ce a Gombe.
Alkhairi ne Jamilu, alkhairi ne a Gombe.
Lale lale Jamilu, lale lale a Gombe.
Alkhairi ne Jamilu, alkhairi ne a Gombe.
Dan kishi ne Jamilu, mai himma ne a Gombe.
Alkhairi ne Jamilu, alkhairi ne a Gombe.
Tauraro ne Jamilu, haske a mai harka Gombe.
Alkhairi ne Jamilu,
To wannan ita ce kaɗan daga cikin waƙar da ya saki akan Jamilu daga ayyana shi cewa shi ne ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Shi kenan, kaga yanzu magana ta riga ta ƙare. Malam Isa, cewa za ka je kotu, kar ka je kawai, tunda za mu ko ne kana yi ne dan al'umma, to kar ka ɓata ma kanka lokaci. Al'umman ma da za ka yi wannan, galibi za ga yanzu kawai tunda an riga an ayyana ma sun koma kan wanda an ka ayyana. Za ka ba kanka wahala kawai, ka bar ma komai, ka bar ma Allah, shine abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarka. In kuma ka ce ba haka ba, to za ka ɓata ma kanka suna, za ka daɗa wula, za ka daɗa sa mutane su tsare ka. Kwanda ka yi shiru ka ƙyale, ka san malama ba farin jini suke da shi ba. Wannan shine shawarar mu zuwa gare ka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, Allah ka rufa mana asiri, kurakuran mu kuma a cikin Allah.
Fatan kuna tare da mu tun daga farko har izuwa nan gurin, inda ɗaya daga cikin ƙwararru haziƙai masu ba da shawarwari a TikTok, ɗaya daga cikin malamai, inda muka ƙarƙare da shi, kun ji irin shawarwarin da ya ba wa watan shi Malam Isa Ali Pantami, wanda shi wannan malami da kuka saurara a matsayin shi na ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan shi Sheikh Pantami ɗin ya fito takara, ba ma ya fito takara ba, ya zamto shi ne ma Allah ya ba shi nasara daga ƙarshen al'amari. Wanda wannan malami kafin a kai wannan gaban ya yi bidiyo da dama akan watan Sheikh Pantami, wanda in dai mutum ma'abocin bibiyan midiya ne, yana bibiyan TikTok kuma abin da ya shafi harkokin siyasan Pantami, to insha Allah ko bai ga bidiyon malamin nan guda aƙalla biyar ba, to zai ga dai ko da ƙwaya ɗaya ne aƙalla. To wannan shine takaitaccen abin da wannan malami ya ba shi shawara. To kuma da kuke bibiyan a wannan shafi, menene shawaran ku dangane da wannan al'amari da ya taso wa shi Sheikh Pantami? Wani shawara za ku ba shi? Da haka ku faɗa mana a comment section, muna godiya. Duba da kuna gani dai gashi nan 'yan TikTok da dama sun fara yin amfani da AI, ma'ana artificial intelligence, wajen ƙirƙiran hoto wanda ka sa masa kayan sarauta da hulan sarauta da kujera na sarauta har da sanda na sarauta, inda a jikin hoton suke rubuta masa sarkin yaƙi da zaluncin ƙasar Hausa, kamar yadda yanzu a muka fara gaya muku. Wanda kuma wannan abu ya samo asali ne duba da irin bayanan da suka gabata na cewa an yi zalunci kala-kala a baya, wanda an taɓa al'ummar musulmi da kirista da duk wanda suke ma a Najeriya baki ɗaya, amma ba taɓa jin Pantami ya fito ya nuna cewa an yi wannan zaluncin ba, bai taɓa nuna cewa an yi ba daidai ba, sai a yanzu abin da ya shafi ƙashin kanshi ya fito yana surutan cewa an yi zalunci, an yi ba daidai ba. Shi ma abin da yake magana an yi ba daidai ɗin ba, wani al'amarin shi ne na duniya ma, ba abin da ya shafi lahira ba. Wanda wannan abun abun tsoro ne ga malami da ake tunanin wai malami ne, a ga har makancewan shi ta kai haka. Domin wannan ya nuna cewa fa idan ya samu abin da yake buƙata, to lallai zai iya rintsa ido, duk abin da zai faru ya rufe ido kamar yadda ya rufe ido a farko, ya watan ya gani ya nuna bai gani ba, kuma duk abin da zai faru sai dai faru. In dai ba abin da ya shafe shi ba ne kai tsaye, to fa ba zai taɓa yin abin da ya kamata ba. To in ko har malaman da ake sa ran idan sun samu mulki wai za a samu sassauci, saboda su malamai ne, sun san Allah, sun san me Allah ya faɗa, sun san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to in dai har za su zama irin haka, to ai kuwa abun akwai abun ban tsoro. Zai zama abin da ake hange a gare su bai yi amfani ba. Kuma idan sun zama irin haka ɗin, masu son kansu ɗin, kamar yadda sauran 'yan siyasa wanda ba malaman suke ba, to fa ba abin mamaki ba ne. Ba abin mamaki ba ne, saboda dama ita kanta siyasan, hanyar da aka biyo na yin siyasan ya saɓa wa dukkan wasu ƙa'idoji na addinin musulunci. Kawai dai musulmai suna yin shi ne alal darurati, don ba yadda suka iya. To in ko har ana sa ran malamai in sun shiga cikin siyasan za su kawo gyara ne, sai kuma zamto maimakon su kawo gyaran, ƙara dagula al'amari za su yi, sai dai su ƙara ɓata al'amari. To wannan al'amari ko sosai sosai abin ban tsoro ne, abin kuma a guje shi ne. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya samu dace.
Allah ka ba mu ikon gane daidai, ka ba mu ikon tabbata a kanta. Allah ka kiyaye mu daga faɗawa abin da zai zama mana da ana sani, ki kiyaye mana imanin mu, ki kiyaye mu zamiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Kada a manta dai mana sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum.